بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أحسن الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم الخميس 22 ga watan Rabi'u Thani, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1417, wanda ya daidai da 5 ga watan Septemba 1996. Daga wannan rana insha Allahu ta'ala za mu fara karatun littafin Al'ibana an usulid diyana ta al-imam al-mubajjal, Imamu ahli sunna ba'da al-imam al-mubajjal al-awwal Abul Hasan al-Ash'ari. Allah madaukakin sarki ya ji kanshi, ya mishi rahama, ya mishi sakamako da gidan aljanna firdausi. Amma kafin mu fara karatun wannan littafi za mu yi wata shimfiɗa kamar haka. Na farko za mu yi bayani dangane da at-ta'rifu bil imami Abul Hasan al-Ash'ari. Shi Abul Hasan al-Ash'ari ɗin nan wane ne? Za mu kawo tarihin shi insha Allah ta'ala a taƙaice. Sa'annan abu na biyu, ruju'u Abul Hasan al-Ash'ari an al-i'tizal ila aqidati salaf. Za mu bayani dangane da cewa Abul Hasan al-Ash'ari ya bar aqidar mu'tazilanci zuwa ga aqidar as-salafus salih, ita ce aqidar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da sahabban shi, wadda tushenta shine Alqur'ani da ingantattun hadisai. Abu na uku, za mu magana dangane da isbatu sihhati nisbati kitabil Ibana an usulid diyana ila Abil Hasan al-Ash'ari, tabbatar da ingancin danganta wannan littafi na Al-Ibana an usulid diyana ga shi al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari, domin dukkanin littafi wajibi ne a bincika a tabbatar cewa wannan malami da aka ce shi ya littafin, shin da gaske ne shi ne ya yi shi, ko an yi ƙarya ne an rubuta littafin an laƙaba sunan shi a jiki. To balle wannan littafi da aka samu wasu 'yan bid'a suka fito suka ƙaryata cewa sam Abul Hasan al-Ash'ari ba ma shi ya rubuta wannan littafi ba. To wajibi ne za mu bayani insha Allahu ta'ala dangane da tabbatar da ingancin danganta littafin ga shi al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari rahimahullah. Abu na huɗu, za mu magana insha Allahu ta'ala game da ilmul kalam, shine asalin ilimin da shi ya kawo rudani a cikin addinin musulunci, shi ya kawo da yawa daga wasu malamai da mabiyansu suka ɓace daga kan aƙidar da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wadda Annabi ya rasu a kanta. To za mu bayani game da ilmul kalam ɗin, da bayani akan asalin shi, da kuma hukuncin koyan shi ilmul kalam ɗin, da kuma hukuncin bincike ma cikin littattafai waɗanda aka rubuta da ke bayani akan ilmul kalam ɗin. Abu na biyar da za mu magana shine wasayal mutakallimina bi tarkil kalam, wasiyoyin da manya-manyan malaman wannan ilimi na ilmul kalam suka yi game da cewa a bar wannan ilimi saboda ilimi ne mugu. To za mu kawo wasiyoyinsu waɗanda ainihin suka yi dangane da ainihin cewa wannan ilimi ba ilimi ne na gari ba. A takaicen takaitawa, wannan ilimi na kalam shine ake cewa ilimin tauhidi a ƙasar nan tamu. To amma a ƙashin gaskiya bai halatta ba a shar'ance, bai cancanta ba a ce mishi ainihin ilimi na tauhidi, sai dai a ce mishi ilmin kalam. Za mu bayyana me yasa ake kiran shi da ilmin kalam din, za mu bayyana me yasa bai dace da a kiraye shi da ilimin tauhidi ba. Sa'annan abu na shida shine wanda yake na ƙarshe, za mu magana akan hukumu tarahum ala man mata ala al-aqidati al-ash'ariyya min al-ulama al-mutaqaddimin kabn al-Arabi wan Nawawi wa Ibn al-Jawzi wa Ibn Hajar wa Uthman ibn Fodi rahimahumullah ta'ala ajma'ina. Ina hukuncin Manyan malaman musulunci waɗanda suka gabata suka rasu akan wannan aqida ta ash'ariyya, kamar al-Imam Abubakar ibn al-Arabi al-Maliki, ba Ibn Arabi ba ad-Dimashqi al-Hatimi at-Ta'i, amma Abubakar ibn al-Arabi al-Maliki wanda yake al-faqih, to ya mutu akan wannan aqida ta ash'ariyanci. Haka al-Imam an-Nawawi shi ma akan wannan aqida ya rasu. Haka Ibn al-Jawzi shi ma akan wannan aqida ya rasu. Haka Ibn Hajar al-Asqalani akan wannan aqida ya rasu. A nan kurkusa ba a tafi da nisa ba, Shehu Usmanu Dan Fodiyo shi ma akan wannan aqida ya rasu. Allah madaukakin sarki ya ji kansu baki ɗaya. To a shar'ance ina hukuncin wannan abin da ne a yanzu, kamar waɗannan da suka mutu akan wannan aqida a ce Allah ya ji kansu, ne hukuncin musulunci akai? To waɗannan su ne abubuwa guda shida waɗanda in Allah Maɗaukakin sarki ya nufa ya yadda za a ainihin mu karanta su da izinin Allah ɗaya bayan ɗaya. Abu na farko idan ba a manta ba shine at-ta'rifu bil Imam Abul Hasan al-Ash'ari rahimahullahu, bayani akan tarihin shi da sunan shi da inda ya karatu, suwaye malaman shi, wace gwagwarmaya ya sha dangane da aqida. A takaicen takaita, wannan malamin sunan shi Aliyu dan Isma'il dan Ishaq dan Salim dan Isma'il dan Abdullahi dan Musa dan Abi Burda dan Abi Musa al-Ash'ari. Wato nasabar shi tana karewa ga babban sahabin Annabi sallallahu alaihi wa sallama Abu Musa al-Ash'ari. Mutanen Yaman ne, Larabawa ne, suka samu labarin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sai suka taho takanas tun daga ƙasar Yaman. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya samu labarin tahowarsu. Larabawan Makka a jahiliya ba su san wani abu da ake kira wai in an gaisa kuma ai musafaha ba. Sai ma'aiki ya ce gobe mutanen ƙasar Yaman, Abu Musa al-Ash'ari da shi da al'ummar shi za su iso, su ne farkon mutanen da za su kawo musafaha a cikin addinin musulunci. To kaɗan kenan cikin darajar waɗannan ash'ariyawa, har suna da wata ɗabi'a ta idan aka shiga wahala na ainihin rashin abinci, duk baki ɗaya garin sai kowa ya fito da abincin da ya mallaka, mai shinkafa buhu guda, mai masara, mai gero, kowa ya fito da shi. Idan aka fito da shi sai a tara dalar shinkafa wuri guda, ta gero wuri guda, wake wuri guda, kowane nau'i na abinci sai a tara shi a nan. Idan aka tattara wannan abinci sai a zo sai a yi raba daidai gaba ɗayan mutanen gari. Wannan ɗabi'a tasu manzon Allah ya ji daɗinta, ya yabe su, ya saka musu albarka, kuma albarkar ta bi su. To Abu Musa al-Ash'ari kenan. Asalin ana danganta su ga Ash'ari ne saboda kakansu wanda yake na sama, wanda tarihinsu yake tikewa gare shi, an haife shi da suma haka a hannun shi. To shine sai kakashi sai ta danganta shi zuwa ga ash'aru, gashi. To daga nan duk wanda ainihin wannan ɗa ya haifa ya biyo ta salsalar jinin shi, sai kuma a ce mishi al-ash'ari, ma'ana wanda aka haifi kakansu da gashi haka a hannu. Ya saba wa ɗabi'ar ɗan adam, suma yadda kaga suma ta ka sai aka haife shi haka da ita a hannun shi. To dalilin asalin nasba ɗin da ake cewa al-ash'ari ɗin kenan daga sha'aru ne. To wannan babban limami wanda a yau duniyar musulunci baki ɗaya ko kuma mafi yawanci daga ciki suke danganta kansu dangane da aƙidar shi, amma a ƙashin gaskiya mafi yawancinsu ba su san haƙiƙanin aƙidar da ya mutu a kai ba. Sun ɗauka wannan aƙidar da suke fama da ita wadda ya tuba ya batta kamar yadda za mu ji, to sai suka ɗauka wai akan ta wannan babban malami ya mutu. Dan haka kowanne ya tashi sai ce shi ma yana bin aƙidar ash'ariyanci ne. In ka tambaye shi ina asalin wannan aƙida, sai ka biya kawo maka wasu dalilai waɗanda yake masu rauni ne, ba su da ƙarfi a cikin addinin musulunci da ilimi. To wannan babban malami nasbashi tana karkewa zuwa ga Abu Musa al-Ash'ari, wato shi ma ɗan kabila Ash'ariyawa ne. Cikin darajojinsu dai har wa yau manzon Allah ya ce al-ash'ariyuna minni wa ana minhum. Manzon Allah ya ce kabila Ash'ariyawa al'ummata ne, nawa ne, ina son su, kuma ni ma ɗaya ne daga cikin su, su ma kuma nawa ne. Wulida sanata 260 min al-hijrati nabawiyya. An haifi wannan babban limami a shekara ta 260 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Tarjamahu Abul Qasim Ali ibn al-Hasan ibn Hibatillah ibn Asakir ad-Dimashqi fi kitabihi. Akwai wani babban malamin hadisi wanda ainihin aka fi sani da alkunyashi Abul Qasim, sunan shi Aliyu dan Hassan dan Hibatullah dan Asakir. To an fi sanin shi da Ibnu Asakir ad-Dimashqi, mutumin ƙasar Damascus, ma'ana ƙasar Syria kenan.
Fi kitabihi, ya kawo tarihin wannan malami Abul Hasan al-Ash'ari a cikin littafin shi da ya sa mishi suna Tabyinu Kadhib al-Muftari fi ma nasaba ila Abul Hasan al-Ash'ari, ma'ana bayyana ƙaryar mai ƙirƙirar ƙarya da ya danganta ta ga Abul Hasan al-Ash'ari. An samu wasu ne ko wani daga cikin malamai ya rubuta littafi ya ƙarerai masu yawa ya danganta su zuwa ga Abul Hasan al-Ash'ari, sai wannan babban malamin hadisi ya tashi ya ƙaryata waɗannan abubuwa. Shine ya sa wa littafin Tabyinu Kadhib al-Muftari fi ma nasaba ila Abul Hasan al-Ash'ari, yace ma'ana bayyana ƙaryar maƙaryaci dangane da abubuwan da ya dangantawa al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari. To malami na farko da ya tarihin wannan ainihin babban malami da muke tattauna tarihin shi kenan, wal Khatib al-Baghdadi fi tarihi Baghdad. Haka babban malamin hadisi, malamin tarihin malaman hadisi, Khatib al-Baghdadi ya kawo a cikin babban tarihin shi mai suna Tarihin Bagadaza, shi ma yayi tarihin wannan malami Abul Hasan al-Ash'ari. Sa'annan wa Ibn Khallikan fi Wafiyatil A'yan, da kuma Ibn Khallikan a cikin littafin shi mai suna Wafiyatul A'yan, ma'ana bayani akan rasuwar manya-manyan malaman duniya. Wa Zahabiyyu, da malamin tarihin musulunci al-Imam al-Hafiz az-Zahabi fi Tarihin Islam, a cikin littafin shi mai suna Tarihin Musulunci. Wa Ibn Kathir, da Abul Fida Ibn Kathir al-Qurashi, shi ma ya kawo tarihin wannan malami fil Bidayati wan Nihaya, a cikin littafin shi mai suna Al Bidayati wan Nihaya. Littafi ne babba na tarihi, mujalladi 17 ne wannan littafin. Ko da yanzu an zo an matse shi a wata sabuwar bugu, wani sabon bugu ya fito an buga shi a mujalladi 8, wani mujalladi 10. Tarihi ne na musulunci tantagarya, duk wata ƙarya da aka lalata musulunci wannan malami ya sa alƙalamin shi mai daraja da albarka ya kwankwaɗe ta baki ɗaya. Fa huwa haqiqun. Ibnu Kathir ya cancanci haka, dalili ai almajirin Ibnu Taymiyya ne, ai duk wanda ya karatu wurin Ibnu Taymiyya ya sha karatu. Shi yasa al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Allah ya ji kanshi, sai da ya shekara 36 yana karatu a makarantar Ibnu Taymiyya. Yace ba dan Ibnu Taymiyya ya rasu ba, ba zan koshi da karatu a makarantar shi ba. Ya fara karatu makarantar Ibnu Taymiyya tun hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama na da shekara a 712, 748 Ibnu Taymiyya ya rasu. Sa'an nan fa al-Imam Ibn al-Qayyim ya haƙura, shekarar shi 36 a makarantar Ibnu Taymiyya, yana kwasa tantagaryar karatu na sunna baki ɗaya. Fa radiyallahu wa rahimahumullahu ajma'in. Wa Tabaqati Shafi'iyya, da kuma Tabaqati Shafi'iyya ta al-Imam Ibn Kathir, di ya kawo tarihin wannan malami. Wa Taj Subki, da kuma malam dan malam shine wa At-Taj Abdul Wahhab Subki fi Tabaqati Shafi'iyyah al-Kubra, a cikin nashi littafin mai suna Tabaqati Shafi'iyyah al-Kubra. Wa Ibn Farhun al-Maliki, da Ibn Farhun al-Maliki al-Ya'mari, shi ma yayi tarihin Abul Hasan al-Ash'ari a cikin littafin shi fi Dibaj al-Muzahhab fi A'yan Ahli al-Madhhab. Sunan littafin kenan Ad-Dibaj al-Muzahhab fi A'yani Ahli al-Madhhab. Ma'ana a cikin wannan littafi shi wannan malami ba malike ne, to yana kawo tarihin malaman malikiya, to sai kawo tarihin shi ainihin wannan babban malami wanda muke tattaunawa, Abul Hasan al-Ash'ari rahimahullah. Wa Murtada Zubaidi, da kuma Murtada Az-Zubaidi fi Ittihaf as-Sadati al-Muttaqin bi sharh asrari Ihya'i Ulumuddin. Wannan babban malami wani malami ne wanda shi ma za mu zo mu bayani, duk waɗannan malamai za mu zo mu faɗi lokacin rasuwarsu ɗaya bayan ɗaya su kansu. To wannan malami ya sharhin Ihya'u Ulumuddin, to a cikin wannan littafi ya kawo tarihin Abul Hasan al-Ash'ari. Wa Ibn al-Imad al-Hanbali, da Ibn al-Imad al-Hanbali fi Shazarat al-Zahab fi A'yani man Zahab, a cikin littafin shi mai suna Shazarat al-Zahab fi A'yani man Zahab, wa ghairuhum, da waɗansu malamai da yawa duk sun kawo tarihin wannan babban malami al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari, Allah ya ƙara mishi rahama da yarda. Abu na farko kenan dangane da ainihin shekarar wannan malami da aka haife shi, da cikakken sunan shi, da nasbar shi, sa'an nan kuma da bayanin malaman da suka kawo tarihin shi kaɗan. Za mu zo nan gaba za mu kawo abubuwan da suka faɗi cikin littattafansu, amma kafin sannan sai mu ce دخل هذا الإمام بغداد وأخذ الحديث عن الحافظ زكريا بن يحيى الساجي أحد أئمة الحديث والفقه. Wannan babban limami da muke magana a kan shi ya shiga ƙasar Bagadaza, ya yi karatu, ya karɓi karatun hadisi a wurin babban malami mai suna Zakariya ɗan Yahaya As-Saji, Ɗaya daga cikin limaman hadisi da kuma fiqhu, kuma ɗaya daga cikin manya-manyan almajiran al-Imam Ahmad ibn Hanbali. To yayi karatun hadisi a wurin shi. Wa an Abi Khalifa al-Jumahi, haka Abul Hasan al-Ash'ari yayi karatu wurin Abi Khalifa al-Jumahi wa Sahal ibn Sarh da kuma Sahal dan Sarh, waɗannan duk malaman shi ne. Wa Muhammad bin Yaqub al-Maqri da Muhammad dan Yaqub al-Maqri, duk yayi karatu a wurin su shi Abul Hasan. Wa Abdurrahman bin Khalaf al-Basriyina da kuma Abdurrahman dan Khalaf, dukkan su waɗannan mutanen ƙasar Basra ne. To dukkan su malaman al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari ne. Warawa anhum kafiran fi tafsirihi al-Mukhtazi'n, ya ruwaito maganganu da yawa da hadisai ya kawo a cikin tafsirin shi al-Mukhtazi'n, wanda za mu zo mu bayani akan wannan tafsiri nashi. Wa akhadha ilmal kalami, to asalin wannan ilimin da ya ja mishi ya bace, wanda wannan bacewar tashi ce har yanzu wasu ba su yarda wai ya dawo ya mutu akan shari'a ba, ya bar batar. Asalin wannan ilimin na kalam din ya koye shi ne an shekhihi, daga malamin shi, zauji ummihi, mijin uwar shi, Abi Ali Aljubba'i, Sheikh Mu'tazila, mai suna da alkunya Abi Ali Aljubba'i, babban malamin Mu'tazila. To mijin uwar shi Abul Hasan al-Ash'ari ne. Bayan mahaifin shi ya rasu, sai ainihin shi Abul wannan mahaifiyar Abul Hasan al-Ash'ari ta auri shi Abu Ali al-Jubba'i. To da ta aure shi kuma shine ƙarshe ya zo ya karatu a wurin mijin uwar tashi, sai ya zama wannan aure na uwa tashi shine asalin ya sabbaba mai ya karatun wannan ilimi na alkalam a wurin mijin uwar tashi, shine sanadin batan shi tsawon shekara 40 kamar yadda za mu ji. Sai daga baya Allah ya mai gamdakatar da yake duk wanda Allah ya nufa da alheri, duk duniya sun taru akan nufin shi da sharri, sai Allah ya kuɓutar da shi. ولما تبحر في كلام الاعتزال وبلغ فيه الغاية كان يورد الأسئلة على أستاذه في الدرس ولا يجد فيها جوابا شافيا فتحير في ذلك. A lokacin da wannan ɗa ya yi karatu ya yi zurfi game da ilimi na mu'tazilanci, za mu zo zai bayyana mana me mu'tazilanci, me murji'anci, me rafibanci, shi'a da sauransu, duk baki ɗaya wata ɓatacciyar ƙungiya. Alhamdulillah, kafana hadha al-imam al-mubajjal ma'unatar raddi alaihi. Ya ɗauke mana lamunin duk sai ya biya kwankwatse su ɗaya bayan ɗaya. Sa'an nan bayan ya gama gusar da wannan ɓata nasu, sai kuma ya dawo ya dasa mana bayani akan aƙidar Annabi da sahabbai tsakanin Alƙur'ani da sahihan hadisai 100%. Farahimahullahu. To lokacin da ya zurfi game da wannan ilimi na mu'tazilanci ya kai matuƙa, to sai in aka zo ana darasi sai rinka jeho wa wannan mijin uwa tashi tambaya, wanda yake shine malamin nashi. To saboda shi ma yayi zurfi, kuma wannan ilimi ne wanda in kana ƙara zurfi kana ƙara ruɗewa. To sai ya zama wannan malamin nashi duk sanda shi ɗalibin ya tambaya, sai malamin ya kasa bayar da amsa cikakkiya wadda za ta ƙosar da shi, sai ɗalibin ya ƙara ruɗewa kuma. Dama kana ƙara zurfi kana ƙara ruɗewa, kana ƙara zurfi. To duk sanda ka ruɗe, in ka je gurin malam kuma kai tambaya, sai malam ya ƙara ruɗa ka. To yana cikin wannan ruɗani, fahukiya anhu annahu qala, wata rana sai ya ce: waqa'a fi sadri fi ba'd al-layali shay'un mimma kuntu fihi min al-aqaidi, فقمت وصليت ركعتين وسألت الله تعالى أن يهديني الطريق المستقيم، ونمت فرأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم في المنام فشكوت إليه بعض ما بي من الأمر. Yace wata rana da daddare sai kawai wannan ainihin aƙida da yake kai sai ya ji gaba ɗaya ta kasa natsuwa a zuciyar shi. Abin ya kai ya komo, ya kai ya komo. Ya ce sai ya tashi ya alwala, ya sallah raka'a biyu nafila, ya ɗaga hannu ya roki Allah Maɗaukakin sarki, Allah ka shiryar da ni miƙaƙƙiya hanya. Sannan sai samu ya iya yin bacci. Ya ce yana kwanciya bacci sai mafarki ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo mishi a bacci. Ya ce sai na gaya wa manzon Allah kukan halin da nake ciki, ya manzon Allah, al'amura su baki ɗaya na aƙida sun rikice min, na rasa abin da zan ɗauka. Faƙala li rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a cikin halin baccin nan da ya mafarkin ya ga manzon Allah, yau manzon Allah tambaya, sai ma'aike ce: alaika bi sunnati, kai dai kai riko da sunnata. A nan ba wata shari'a manzon Allah ya kawo mishi a mafarki ba, balle a ce ya kawo wani sabon abu. Manzon Allah ce mishi alaika bi sunnati. Ko kai mafarki manzon Allah ya ce alaika bi sunnati, ka dace fa, kai riko da sunnata. Fantabahtu, ya ce sai na farka haka a firgice, wa aradtu masail al-kalami bima wajadtu fil qur'ani wal akhbar, sai na rinka gwada waɗannan ainihin maganganu da muke karanta na waɗannan ilmomi na hayaniya, In kila kaza fa huwa kaza, in an ce kaza lalazima an yakuna kaza. Wannan hayaniya da bankaura da ke cikin waɗannan littattafai da ake karantawa, Hayatul Islam, Ummul Barahina, muqaddima ta Qawaidi, duk wannan hayaniyar baki ɗaya, ya ce sai ya ɗibo su, sai ya gwada su da abin da ke cikin Alqur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Fa asbattuhu, sai na ga Alqur'ani shine abin da yake tabbatacce, dan haka sai na riko da shi. Wa nabtu ma siwahu wara'i zihriyan, duk abin da ba Qur'ani ba sai na watsar da shi ta can bayan bayana. Allah ya mishi gamdakatar. Ya bincika duk waɗannan matsaloli da zaka kwaso su ka gwada su da Qur'ani, zaka ga suna share Alqur'ani ne. To sai ya watsar da su, sai ya riko da Alqur'ani da hadisai. Qala Abubakar Ahmad ibn Ali ibn Thabit al-ma'ruf bil Khatib al-Baghdadi al-mutawaffa sanata 463 هجرية في الجزء 11 من تاريخه المشهور صفحة 346 300. Babban malamin tarihi na malaman hadisi shine al-Khatib al-Baghdadi, wanda ya rasu hijira annabi na da shekara 463. Yau Khatib al-Baghdadi shekara shi 954 da rasuwa. To me ya faɗi a cikin wannan littafi nashi? Ya faɗi a cikin wannan littafi nashi mai suna Tarihu Baghdad, tarihin ƙasar Bagadaza, a cikin shafi na 346 ya ce: Abul Hasan al-Ash'ari al-mutakallim sahibul kutubi wat tasanif في الرد على الملحدة وغيرهم من المعتزلة والرافضة والجهمية والخوارج وسائر أصناف المبتدعة. Yace Abul Hasan al-Ash'ari, babban malamin da ya shahara ana danganta shi ga ilmul kalam, wanda yake da manya-manyan rubuce-rubuce da littattafai da ya rubuta, yana mai da martani ga karkatattun ƙungiyoyi da waɗanda suke ɓatattu daga cikin ainihin masu bin aƙidar Mu'tazila da 'yan Shi'a da Jahamawa da Khawarijawa da sauran dukkan nau'o'i na ɓatattu. Ya yabe shi akan wannan kenan, cewa yana raddi ga suwa? Ga Mu'tazila da 'yan Shi'a da Jahamiya da Khawarija da kuma ainihin sa'iri asnafil mubtadi'a. Kaga ya samu yabo kenan. Ashe shi ba Mu'tazili ba ne a ƙarshen rayuwar shi, tunda ya dawo ne musu raddi. Ashe shi ba dan Shi'a ba ne tunda ya dawo ne musu raddi. Ila an qala, har dai al-Hafiz al-Baghdadi ya ce: وكانت المعتزلة قد رفعوا رؤوسهم حتى أظهر الله تعالى الأشعرية فحجزهم في أقماء السمسم. Yace da can Mu'tazila sun ɗaga kansu, suna cin karansu ba babbaka, suna faɗin aƙidojinsu, suna yaɗa su a duniya, suna tallan su, har sai da Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana wannan babban malami Abul Hasan al-Ash'ari. Wannan malami ya zo bi su ya kwankwatse su baki ɗayansu, duk wani ainihin wato kazar-kazar da suke, sai da ya ga ya kawo ƙarshen shi. Farahimahullahu min imami. Wannan kenan. Ai muna ɗauko kaɗan ne daga abubuwan da malamai fa suka faɗi akan shi, kamar yadda muka alƙawaranta. Qala Ibn Farhun fi Dibaj, Ibn Farhun al-Ya'muri al-Maliki ya faɗi a cikin littafin Ad-Dibaj al-Muzahhab, ya ce: asna ala Abul Hasan al-Ash'ari Abu Muhammad ibn Abi Zaid al-Qayrawani wa ghayruhu min a'immatil muslimin. Jama'a, kun ga inda ake ɗaukar ilimi. Littafin Risala wannan da muke karatu a ƙasar nan na fiqhu da aqidar salaf, wannan aqida ta farkon Risala ita ce aqidar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabban shi. Amma mutanen ƙasar mu sai suka watsar da wannan aqidar, sai suka yi riko da aqidar da ke farkon Qawaidi da sauran littattafai batattu: alwujudu wal qidamu wal baqa'u wal mukhalafa was sam'u wal qudra. Iyanan kawai suka tsaya. Duk abin da ba haka ba sai su ce su ba su yarda da shi ba. Al yadu wal rijl wal aynan wa ma ila zalika min as-sifat al khabariyya la yu'minuna biha batatan albatta. Ba su yarda da cewa a ce Allah na da hannu, Allah na da kafa, Allah na da ido, Allah na da waɗannan sifat waɗanda ke ba da labari game da siffar shi kamar yadda yake, sai su ki yarda da shi. Mai Risala duk ya kawo aƙidoji na gari, sai suka watsar da shi. To shine malam yake cewa Ibn Farhun al-Maliki ya ce daga cikin manyan malamai waɗanda suka yabo ga Abul Hasan al-Ash'ari har ma da babban malamin nan mai suna Abu Muhammad ibn Abi Zaid al-Qayrawani, mai Risala kenan. Ma'ana mai Risala in ya yabe ka, to shikenan, alhamdulillah, kai mutumin kirki ne wajen aqida annabi da sahabbai. To amma kun ga shaidan sai ya bullo wa mutanen ƙasashen mu ta inda ya ragargaza su. Kowa ya yarda da karatun da ke cikin Risala, to amma sai aka aje aqidar gefe guda. Sai da aka samu wani bataccen malami ma ba mutumin Maghrib nan, ɗaya daga cikin wasu tsofaffin lakcarori a jami'a Azhar, da ya zo zai mata sharhi Risala din, sai ya gutsire ɓangaren aqida, sai ya watsar da shi, sai ya sharhin fiqhun kawai.
Ma'ana abu mafi muhimmanci shine aqida, sai watsar da shi, sai haɗa mutane da fiqhun kawai. Mun fahimci wannan da kyau. Ashe yana tuhumar wannan aqida mummuna ce kenan. Yaushe mutum aqidar shi za ta yi muni, fiqhun shi yayi kyau? Zai yiwu? To shine aka ce gashi Abu Muhammad Ibn Abi Zaid al-Qayrawani da wasu manyan malamai cikin shugabannin musulmi sun yi yabo ga Abul Hasan al-Ash'ari. Wannan a taƙaice abin da Ibn Farhun al-Maliki ya faɗi kenan a cikin littafin shi Ad-Dibaj. Wa qala Tajuddin As-Subki fi Tabaqat ash-Shafi'iyyah al-Kubra, ɗaya cikin manyan malaman Shafi'iyya kuma mai suna Tajuddin As-Subki, Abdul Wahhab kenan, ya ce Abul Hasan al-Ash'ari Kabiru ahli sunna. Yace Abul Hasan al-Ash'ari shine shugaban ahli sunna ba'da al-Imam Ahmad ibn Hanbal, bayan al-Imam Ahmad dan Hanbal. Bayan da al-Imam Ahmad dan Hanbal ya kau, to waye shugaban ahli sunna, waye babba, waye jagora? Shine al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari. Wa aqidatuhu wa aqidatu al-Imam Ahmad rahimahullahu wahidatun. Aqidar shi ɗaya da shi da al-Imam Ahmad. Don a zamanin da can in kana son a gane kai aqida ka ta gari ce, sai ka ce ni aqida ta ɗaya da Imam Ahmad ibn Hanbali, saboda kasancewa Imam Ahmad shi ke ɗauke da tutar aqida Annabi da sahabban shi a wannan zamani. To shine sai aka ce aqidar shi al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari ɗaya da aqidar Imam Ahmad ibn Hanbali, Imam Ahli Sunna. La shakka fi zalika wala irtiyaba, babu shakka, babu kokonto akan haka. La shakka fi zalika wala irtiyaba, babu shakka akan haka, babu kokonto. Wa bihi sarraha al-Ash'ari fi tasanifihi, haka a shi kanshi al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari ya fito qarara ya faɗi a cikin ainihin littattafan shi. Wa zakarahu ghayra ma marra min anna aqidati hiya aqidatu al-Imam al-Mubajjal Ahmad ibn Hanbal. Kuma ba so ɗaya ba, so da dama a cikin wuraren shi, shi al-Imam Abul Hasan ya fito qarara ya ce aqida ta ɗaya da ni da al-Imam al-Mubajjal, babban limami ƙwararre shine Imam Ahmad. Ya sha faɗan haka shi da kanshi. Wa hadhihi ibaratu Sheikh Abul Hasan fi ghairi mawdi min kalamihi. Wurare da dama cikin ainihin littattafan shi, cikin maganganun shi, ya sha faɗan haka, ya ce aqida ta ɗaya da al-Imam Ahmad ibn Hanbali. Kowa ya san Imam Ahmad ibn Hanbali aqidar shi tangaran gyararriya ce. Su Imamu Malik, su al-Imam Shafi'i, su Imamu Abu Hanifa, su Auza'i, Abdullahi ibn Mubarak, Layth ibn Sa'ad, manyan malaman musulunci ɗin nan duk da kake jin su, ba huɗu ba, sun fi 40, sun fi 400, duk baki ɗaya wannan aqidar suke akai. To shi ma wannan malamin aqidar su ɗaya. Bayani ko dangane da falalolin wannan malami, to wasu abubuwa ne wanda sai dai mu ce wa fada'ilu Abul Hasan al-Ash'ari wa manaqibuhu akthar min an yumkin hasruha fi hadhihi al-ajala. Falaloli da darajojin wannan malami yawan su ya fi ƙarfin a irin wannan gaggawa da muke wajen bayyana tarihin shi a iya ƙididdige su. Wa man waqafa ala tawalifihi ba'da tawbatihi min al-i'tizal ra'a anna Allah ta'ala qad amaddahu bimawad tawfiqihi. Duk wanda ya karanta littattafan wannan malami bayan da malamin ya tuba daga wannan mu'tazilanci, zai san cewa Allah madaukakin sarki yewa wannan bawan Allah baiwa da irin ainihin falalar shi. Wa aqamahu li nusrati al-haqqi wa dhabbi an tariqihi. Kuma Allah ya tsaye da wannan bawan Allah dan ya ne don ya ainihin taimakawa gaskiya ya kuma kare hanyar Allah wadda Allah madaukakin sarki ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da ita. Mun gane wannan ko? Wannan kaɗan kenan cikin falalolin shi, amma falalolin shi ba sa kirguwa a duniyan nan. Allah ya yawa da su, sai abin da ka fahimta kawai. Allah ya shiryar da mu. وقد تنازع فيه أهل المذاهب، فالمالكي يدعي أنه مالكي، والشافعي يزعم أنه شافعي، والحنفي كذلك. قال ابن عساكر. Malaman mazhabobi, ka san Bahaushe ya ce nagari na kowa ko mugu sai uwar da ta haife shi, mugu sai uwar da ta haife shi, nagari na kowa. Kasance wannan malami mutumin kirki, bawan Allah salihi, sai malaman mazhabobi kowa ya ce nawa ne. Dan Malikiya sai da'awar cewa wannan malami Abul Hasan ba Maliki ne, dan Shafi'iya sai da'awar cewa wannan malami ba Shafi'i ne, haka dan Hanafiya ma sai ce wannan malami ba Hanafi ne. To waye zai raba mana gaddama? Sai a ɗauko babban malamin da ya tarihin shi don ya kare shi, shine wa? Ibnu Asakir. Qala Ibnu Asakir, Ibnu Asakir ya ce: laqitu Shaykh al-Fadil Rafi'an al-Jamal al-Faqih, fa dhakara li an shuyukhihi anna Abul Hasan al-Ash'ari kana malikiyan. Yace na haɗu da ainihin wani babban malami mai daraja cikin malamaina mai suna Rafi'un al-Jamal. Rafi'un al-Jamal babban malamin fiqh ne. Wannan malami ya faɗa mini cewa ya ji malaman shi suna bayani cewa A ƙashin gaskiya Abul Hasan al-Ash'ari ba maliki ne. To kun ji ko malikiya, wannan littafi da za a karanta dan mazhabi ya rubuta shi. Idan ka ji ya saba mazhabin ka kai ashar, to ba mai karatu kaiwa ba, wanda ya rubuta kaiwa. Ka zagi shugaban malikiya cikin aqida. Fa nusiba man ta'allaqa al-yawma bi madhhabi ahli sunna wa tafaqqaha fi ma'rifati usul ad-din wa min sa'ir al-madahib ila al-ash'ari li kathrati tawalifihi wa kathrati qira'ati an-nasi laha. To sai ya zama a yau ɗin nan duk wanda yake bin wata mazhaba daga cikin mazhabobin ahli sunna kuma yake koyan aqida a cikin wannan mazhaba daga cikin ainihin mazhabobin ahli sunna, sai ka ji ana ce mishi ash'ari. Shi yasa nan ƙasar duk wanda ya buɗe baki sai ka ji ya ce su ash'ariyawa ne wajen aqida. Eh to ba a ki ku zama ash'ariyawa ba, amma kun binciki aqida ash'ariyancin wace ce mai kyau, don ash'ariyancin yana da mataki uku. Mataki na farko na mu'tazilanci, mataki na biyu shine matakin da za mu zo za mu bayani akai insha Allah ta'ala, shine da can kwakwalwar shi ta ki yadda da duk wata siffa da ake dangantawa ga Allah. Daga baya ya dawo yadda da guda bakwai, daga baya ya dawo ya ce ya yadda da dukkanin siffofin ko waɗanne iri. To sai aka yi rashin sa'a, sai mutane mafi yawanci sai suka kama wannan aƙida ta tsakiya. To a nan aka bar su. Malamin tuni ya wuce wannan aƙidar shi, ya dawo aƙida ta ƙarshe, ita ce wadda annabi ya rasu a kanta. Qala Ibn Fawrak, ɗaya daga cikin manyan malaman hadisi da tarihi mai suna Ibn Fawrak ya ce, tuwfiya Abul Hasan al-Ash'ari sanata 324 hijriya. Wannan babban malami Abul Hasan al-Ash'ari ya rasu hijira annabi na da shekara 324, yau shekarar shi 1093 da mutuwa kenan. Saboda haka kun ji wannan littafin da za mu karanta yana dab da zai rasu dama ya rubuta shi. Shekarar malamin 1093 da mutuwa. A kaddara ko da shekarar da ya rasu wannan shekara ce ya rubuta shi, yau wannan littafi shekarar shi 1093 da rubutawa kenan. Ya girmi duk wani littafi da kuke karanta a ƙasar nan na wannan aƙidojin da yake batar da ku, alwujud wal qidam wal baqa'u, duk baki ɗayan waɗannan littattafan an rubuta su ne can ƙarshe ƙarshen zamani, bayan an kasuwar ilimi da aƙida ta gari ta gama tashi baki ɗaya, sai ɓarɓashin maguzanci ya zo yana aiki, shine duk aka zo aka rubuta waɗannan littattafan suka ci gaba da batar da mutane. Shi yasa muka tashi muka ji ana faɗi a ƙasar nan, wai in ka karanta tauhidi ya maka yawa zaka ce ba Allah. A me ya ma'anar tauhidi? Tauhidi shine ɗayanta Allah. Kuma ka karanta shi in yayi yawa wai ka zo kuma ka ce ba Allah, to ba tauhidi ba ne, dama maguzanci ne. Amma ba haka ba, tauhidi kana ƙara karanta shi kana ƙara sanin Allah, kana ƙara yadda akwai Allah. To kuma aka ce wai in ka karanta shi da yawa zaka ce ba Allah, shine irin wannan tauhidin naku yana da asali daga maguzawa ne. Zamu zo mu kawo muku tarihin shi baki ɗaya insha Allah. Allah shiryar da mu. Wa ba'da ذكر هذه النقطة من ترجمة هذا الإمام نذكر فيما يلي إثبات رجوعه عن الاعتزال وإثبات نسبة الإبانة إليه. ننقل ذلك من المراجع الموثوق بها فنقول وبالله التوفيق. Wannan malami dama kaji mun yi bayanin cewa shekarar shi yau 1093 da rasuwa, kuma kamar yadda muka yi bayani a can farko farko cewa wannan malami an haife shi hijira annabi tana da shekara 260 daidai, ya rasu hijira annabi tana da shekara 324. To in ka lissafa ya yi shekaru 64 kenan a duniya gaba ɗaya ya rasu. Allah ya gafarta mishi. To bayan ka ji tarihin shi da bayanan da suka gabata, sai kuma mi maka bayani dangane da cewa wannan malami fa ya bar wannan muguwar aƙida, ya dawo kan aƙida ta salaf. Sai mu ce muna masu neman taimako da agaji a wurin Allah. Ruju'u Abul Hasan al-Ash'ari an al-i'tizal ila aqidati salaf. Bayani akan dawowar Abul Hasan al-Ash'ari daga aqida ta mu'tazilanci zuwa aqidar Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai waɗanda suka gabata. قال الحافظ مؤرخ الشام أبو القاسم علي بن الحسن ابن هبة الله ابن عساكر الدمشقي المتوفى سنة 571 في كتابه التبيين. Babban malamin nan da muka fara bayani a farkon wannan bayanai namu cewa Ibnu Asakir ya rubuta tarihi dangane da ainihin wannan malami a cikin littafin shi Tabyinu Kadhibul Muftari. Wannan malami ya rasu hijira annabi na da shekara 571, a yau shekarar shi 846 da mutuwa. To menene wannan malami ya faɗi? Ga abin da ya ce. Kala Abubakar Ismail ibn Abi Muhammad bin Ishaq al-Azdi al-Qayrawani Al-ma'ruf ibn Azra, ya ce akwai wani babban malami wanda aka fi sanin shi da Ibn Azra, amma haƙiƙanin sunan shi shine Isma'il dan Abi Muhammad dan Ishaq al-Azdi, mutumin garin Kairawan, tanan ainihin ƙasar Maghrib, ma'ana ƙasar su ɗaya da mai risala. Wannan malami ya ce inna Abul Hasan al-Ash'ari kana mu'taziliyan. A da can dai shi Abul Hasan al-Ash'ari ya kasance ainihin ba mu'tazile ne. Mu'tazila a takaicen takaitawa, kamar yadda nace malamin zai zo ya bayyana mana su, amma muna ta maimaita kalmar yanzu, me ya baka taba jinta ba, ko kuma ka taba jinta baka san ma'anarta ba. Su mu'tazila suna da wasu munanan aƙidoji da suka saba wa sauran al'ummar musulmi baki ɗaya. Su ne waɗanda ba su yadda da kasancewar ainihin Annabi Isa zai dawo ba, ba su yadda da cewa Yajuju wa Majuju za su fito ba, ba su yadda da bullowar rana ta yamma ba, ba su yadda da dabbatul ardu za ta fito ba, da duk waɗannan abubuwa. Sa'annan hadisai kuma baki ɗaya suna ainihin kyamar su, don haka za ka ga suna yawan zargin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. A kansu ne musamman wannan babban malami Ibnu Qutaybah ad-Dinawari ya littafin shi Ta'wil Mukhtalaf al-Hadith, yana cewa kun ce kaza, hadisi kaza na karo da kaza, sai kawo amsa akan haka. Mafi yawanci da su yake waɗannan maganganu. To su waɗannan mutane sai suka ce baki ɗaya ba su yarda a siffanta Allah da wata siffa ba ma. A ce Allah mai ji ne mai gani, suka ce ba su yarda ba. Balle a ce Allah na da hannu na da kafa, gaba ɗaya suka karyata duk wata siffa ta Allah. Kaɗan kenan cikin aƙidar su, za a zo a yi cikakken bayani a cikin littafin. To ya ce da wannan malami Abul Hasan al-Ash'ari ya kasance ba mu'tazile ne, wa innahu aqama ala madhhab al-i'tizal 40 sana, sai dai shekara 40 akan wannan aqida mummuna. Wa kana lahum imaman, ya har ma sai da ya kasance shine shugaba. Thumma ghaba anin nasi fi baitihi 15 yawman. Bayan ya shekara 40 akan wannan aqida, yayi wancan mafarki da muka faɗi, ya ga manzan Allah, manzan Allah ya mai wasiya da ka riƙe sunnata. Ya tsaya ya ta gwada Alqur'ani da irin wannan karatu, mugun karatu, ya gane cewa Alqur'ani da hadisi shi kaɗai ne abin bi. To sai ya shiga gidan shi kwana 15 mutane ba su gan shi ba. Fa ba'da zalika kharaja ila al-jami' bil Basra. Bayan kwanaki 15 sai ya fito masallacin Juma'a da ke ƙasar Basra, masallacin da aka fi sanin shi da Masjidu Amirul Mu'minina Ali radiyallahu anhu. To ya fito wannan masallaci, fasa'idal minbara ba'da salatil juma'a, ya hau kan minbari bayan an yi sallar Juma'a. Wa qala, ya ce: ma'sharan nas, ya ku jama'a, inni innama taghayyabtu ankum fi hadhihi al-mudda li'anni nazartu fatakafa'at indi al-adillatu wa lam yatarajjah indi haqqun ala batilin wala batilun ala haqq. Yace abin da yasa ko ga kwana 15 ba ku gani na, wallahi ba lafiya ba, na gigice ne. Abubuwa na dalilan wannan ilimi da muke ta karatu na ilimin mu'tazilanci da ilimin kalam duk baki ɗaya sun ruɗe min, na kasa gane gaskiya balle in bambance ƙarya, na kasa bambance ƙarya balle in gano gaskiya. To shine na zauna a ɗaka, fastahdaitu Allah tabaraka wa ta'ala fahadani ila ma auda'atu fihi, ila ma auda'atuhu fi kutubi hadhihi. Yace shine na zauna a ɗaka ne ta roƙon Allah, Allah ka shiryar da ni, Allah kar ka banni mutu akan abin da yake ba daidai ba. Yace shine Allah ya shiryar da ni na rubuta waɗannan littattafai. Shine ya ɗaga littattafan ya nuna musu. Zamu zo mu bayani akan waɗannan littattafai ɗaya bayan ɗaya, daga ciki har da wannan littafin da ke hannuna a yanzu, Al-Ibana an Usulid Diyana. Wan khala'tu min jami'i ma kuntu a'taqiduhu. Yace duk aqidar da kuka sanni ta daɗin nan ta mu'tazilanci, ya ce na tuɓu, na fita, na bar wannan aqida, kaman khala'atu min saubi hadha, kamar yadda na cire wannan tufafi nawa. Wan khala'a min saubin kana alaihi warama bihi, sai ya cire wata riga da ke jikin shi yayi wurgi da ita. Yace kamar yadda kuka gane wurgi na cire wannan riga, to na bar wannan aqida insha Allah har abadan abidina. Ya wurgi da wannan riga dan ya tabbatar musu da cewa yadda ko ga wannan riga ta ce ne wurgi da ita, to haka wannan aqida da na taso cikin ta na shekara 40, to na yi wurgi da ita ita ma. To balle kai da kai ka tashi, shi shekarar shi 40 akai, kuma shi malami ne, shi shugaba ne ma akai, ya batta. Balle kai dan karan kaɗa miya, ka barta mana a yanzu ɗin nan da ka ji ba kyau, ka watsar da ita mana, ka kama alkitabu was sunna. In ba haka ba ka je kabari za ka yi nadama wallahi. To shine sai ya ce warama bihi wa dafa alkutuba ila nasi, ya ɗibi waɗannan littafai sai danƙa wa mutane su. Faminha, daga cikin waɗannan littattafai akwai Alluma wa ghairihi, daga cikin su akwai ainihin Kitabul Luma Da kuma wani cikin littattafan nashi waɗanda za mu zo mu faɗi min tawalifihi al'ati zikru ba'dha qariban insha Allah: al-luma'ul kabir, al-luma'ul saghir, maqalatul islamiyyin wa ikhtilafil musallin, al-ibana an usul diyana, duk baki ɗaya ya danka waɗannan littattafai. A nan zan jawo hankalin mutane akan malami idan ya ɓata, sharrin shi ya fi shedan sharri. Wannan malami shekarar shi 40 a cikin wannan bata, a cikin wannan mako da ya gane shiriya ya shiryu cikin makonni 2, kwana 15, kaga har ya rubuta littattafai guda huɗu a cikin waɗannan kwanaki 15. Duk waɗannan dalilan nasu da suke kawowa da ya ce dama mun san ba mu da gaskiya, mun san ƙarya muke, tunda babu Qur'ani babu hadisi cikin dalilan. Duk baki ɗaya hayaniyar da ya zo cikin kwakwalwarmu ne sai mu tsaya mu kare da ita. Amma a cikin waɗannan kwanaki ko a kwana 15 ka rubuta wannan al'ibana ita kaɗai kayi ƙoƙari, balle alluma'ul kabir, alluma'ul saghir, maqalatul islamiyyin wa ikhtilafil musallin, al'ibana an usul diyana. Wannan ya nuna cewa wannan malami babba ne cikin ilimi ma. Shine sai ainihin aka ce falamma qara'a tilkal kutuba ahlul hadisi wal fiqh min ahli sunna wal jama'a akhadhu bima fiha wa intahaluhu wa i'taqadu taqaddumahu wa ittakhadhuhu imaman hatta nasaba madhhabahum ilayhi, حتى نسب مذهبهم إليه، فصار عند المعتزلة ككتابي أسلم وأظهر أوار ما تركه، فهو أعدى الخلق إلى أهل الذمة. A lokacin da ya miƙa waɗannan littattafai, aka samu manyan malaman hadisi suka karanta, manyan malaman fiqh suka karanta, sai suka ce lallai wannan malami yana da tsoron Allah. Ka shekara 40 a cikin ɓata, rana ɗaya ka gane ɓata ne ka bashi, wallahi kana da tsoron Allah wannan malami. Sai suka ce wannan malami ya cancanta ya zama shugabanmu daga yau, ko da ike mu da mun daɗe akan aƙidar, amma mun naɗa ka kai ne shugabanmu daga yau. Akwai mutanen da suke da kirki irin Ahlus sunna haka? Ran da suka gane wannan malami yana da tsoron Allah ya cancanta a ilmance, sai suka kawo sai suka dama me ake so? Tsoron Allah da ilimi. To tsoron Allah ya kai a ce kana cikin bata shekara 40, rana ɗaya ka gane ka fito ka bayyana. Ba a wani abu ba, ka hau masallacin juma'a, kamar yanzu a ce mutum ya tafi gidan rediyon BBC ya jawabi, ya tafi America ya jawabi, ya je Federal Radio na Kaduna ya jawabi, duk baki ɗaya a ji shi, yan jarida da yan talabijin da komai, kowa ya bayani a ji shi, ya ce na bar wannan aƙida har abadan abidina, ga aƙidar da nake kai. Wallahi in ba Allah ya maka gamdakatar da tsoron shi ba, yana da wahala shaidan ya bakka. Sai ce haba, ai da kunya abin su wani duk ɗalibanka ne, amma kuma ka zo ka ce ka tuba. To billahi azim so yake ka zama abokin zaman shi a cikin wuta. Shi yasa kar ka sake shedan ya maka yaudara, ka gane kana kan kuskure ka ce ai kuma yanzu da abin da kunya. A'a, in kai haka ka shiga uku. Allah ya kiyaye. To wannan a takaicen takaita kenan. Wa qala Abubakar bin Furak, Abubakar dan Furak, wancan malamin tarihi na malaman hadisi da muka faɗi, ya ce raja Abul Hasan al-Ash'ari an al-i'tizal ila mazhab ahli sunna sanata 300. Al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari ya bar wannan aqida da yake kai ta mu'tazilanci, ya dawo zuwa akan aqidar ahli sunna wal jama'a a cikin shekara ta 300 daidai. To a wannan bayanin da yake, malamin ya dawo kan aqidar ahli sunna wal jama'a ne in an danganta shi ga mu'tazila fa, amma har wannan lokacin ba ya zama ahli sunna ahli sunna sosai ba. Ya shekara 40 akan mu'tazilanci, shekara ta 300 daidai, tunda an haife shi 260, to shekara ta 300 daidai ya cika shekara 40 a duniya, ya zo ya tuba ya bar wannan abu. To shine ya zo ya kama waɗannan as-sifat as-sab'a, al-qudra, al-hayatu, al-ilmu da makamantansu waɗanda za mu zo mu bayani. To sai da ya zauna akan kuma yanzu zuciyar shi ta yarje mishi da abubuwa bakwai na sifofi, amma sauran har yanzu bata yarje mishi ba, bai iya fahimtar, kwakwalwar shi ba ta iya yarda da cewa a ce Allah ya daidaito akan al'arshi, a ce Allah madaukakin sarki yana da ido, Allah yana da hannu, Allah yana da kafa da makamantan waɗannan. Sai da ya shekara kuma akan wannan aƙidar shekara 20. To wannan aƙida ce ita ta tsakiyar kenan, to ita ce ake akai a ƙasar nan. Waɗannan sifatu saba'a, as-sifatu sam'iyya, to su ne ake akai a ƙasar nan, saboda wai ana tsammanin shi uban aqida ya mutu akai. To ga bayanin yau da Hausa tangaran, ba da Turanci ba, ba da Larabci ba, da Hausar ka ake bayyana maka, ka sani da cewa ya bar wannan aqida ya dawo daga ƙarshe, kamar yadda za mu zo mu bayani, ya zama aqidar shi ta ɗauke mishi, yayi imani da komai. Gashi ya bayyana da alƙalamin shi mai albarka a cikin wannan littafi nashi. وممن قال من العلماء برجوع الأشعري عن الاعتزال أبو العباس شمس الدين أحمد بن محمد بن أبي بكر بن خلقان الشافعي المتوفى Sanata 681 hijriya. Daga cikin manyan malamai da suka tabbatar da cewa Abul Hasan al-Ash'ari ya tuba ya bar wannan aqida ta mu'tazilanci, akwai babban malami mai suna Ibn Khallikan, Bashafi'i ne, wanda ya rasu hijira Annabi na da shekara 681, yau shekarar shi 736 wannan malami da rasuwa. Ga abin da ya faɗi, qala fi wafiyatil a'yan, ga abin da ya faɗi cikin littafin shi الجزء الثاني, a cikin juz'i na biyu, safhati sadisa wal arba'ina wa arba'ami'a, shafi na 446. Me ya faɗi a cikin wannan littafi? Cewa yayi kana Abul Hasan al-Ash'ari mu'taziliyan thumma taba. A da dai Abul Hasan al-Ash'ari ba mu'tazile ne, sai dawo ya tuba ya bari. Kaji, kai ma sai ka tuba ka bari. Uban uban aqidar ya tuba, balle kai jaririn jariri dan tatsitsi, ka watsar da ita, kai ma ka kama aqida Annabi. In ba haka ba, yanzu bayani ya zo maka ɗin nan ka kangare, wallahi ka yi asarar rayuwarka. Saboda abu mafi girma a wurin Allah shine tauhidi da aqida. Idan ka mutu baka da shi, wallahi alazim ka yi asara. Wa minhum Imaduddin Abul Fida Ismail Ibn Umar ibn Kathir al-Qurashi ad-Dimashqi ash-Shafi'i al-mutawaffa sanata 74 wa 700 hijriya. Daga cikin malaman da suka tabbatar da cewa Abul Hasan al-Ash'ari ya tuba daga wannan aqida, akwai babban malamin nan Abul Fida Ibn Kathir. Tafsirin shi wannan ai kowa san shi ko, gashi nan burjik a kasuwa, kuma wacce maktaba ce babu, wannan library ne na musulunci babu tafsirin Ibn Kathir. To a cikin wannan ainihin tarihi nashi wanda muka fara faɗi ɗazu, wannan malami ya bayani akan tuban wannan ainihin malami kamar yadda za mu faɗi. To Ibn Kasirin ya rasu hijira Annabi na da shekara 774, shi kuma yau shekara shi 643 da rasuwa. Allah madaukakin sarki ya ji kanshi. Waɗannan malamai muna gaya maka tarihin su ne dan ka san ba yanzu ne aka fara waɗannan abubuwan ba. Tuntuni an san wannan malamin ya tuba, to amma me yasa wannan karatun bai zo ƙasashen mu ba? Aka bar mutane suna ta karatun sokana, suna bankaura da hayaniya, tsoho har ya mutu bai san daɗin Allah ba, bai san tauhidi ba, bai san aƙida ba. Duk inda ka taɓa shi, alwajudu wal qidamu wal baqa'u wal mukhalafatu. Karatu ya ainihin taho kenan. Karatu ya yi nisa sai a ce la ina ma'anar la, la halika, babu mai halitta sai Allah, wala razika, babu mai azarta sai Allah, wala ma'buda, babu abun bautawa bi haƙƙin da gaskiya illa huwa, face shi rabbul ibadi, ubangijin mu bayi masu kamanni banban, wasalam. Karatun kenan, haka kowa ya tashi ya gada. Har ka gama karatun baki ɗaya da kasan ɗan firamare na ABCD, dan class 1 yana ABCD, ka san har yanzu bai san ma'ana abin da yake ba. Shi dai yana yin ABCD nan yana jin daɗi, ina amfanin shi, ina za a je, ina aka kwana, ABCD dai in an yi da yawa ita fi Z. To haka wannan karatun shi ma yake. Allah ya kiyaye. To ga abin da al-Imam Ibn Kathir ya faɗi, qala fil bidayati wan nihaya, ya faɗi a cikin wannan littafi nashi mai suna al-Bidaya wan Nihaya, al-juz' al-hadi ashar, juz'i na 11, safhati as-sabi'a was 80 wa mi'a, shafi na 187, ya ce إن الأشعري كان معتزليا فتاب منه بالبصرة فوق المنبر. Yace Abul Hasan al-Ash'ari da ba mu'tazili ne, sai ya tuba daga wannan aqida a garin Basra, saman minbari ma ya hau ya bayyana tuban shi. Thumma azhara fada'ih al-mu'tazila wa qaba'ihahum, sannan ya zo yana ta tona asiri na munanan aqidoji da ainihin irin gurbataccen ainihin tunani na su mu'tazila din. Tunda shi ya zauna shekara 40 aka rene ka akan abu, ka zama malami, ka zama imami, ka ɗauki tuta, to me baka sani ba a cikin wannan abu, cikin wanda suke na shirme? To shine ya zo kuma ya rinka tona asirin su. Wa minhum Shamsuddin Muhammad ibn Ahmad bin Usman ad-Dimashqi ash-Shafi'i ash-Shahir bil-Zahabi. Daga cikin manyan malaman da suka tabbatar da cewa Abul Hasan al-Ash'ari ya tuba ya bar wannan ainihin aqida, hadda al-Imam az-Zahabi, wanda ake danganta wannan littafi na Kitabul Kaba'ir gare shi. Al-mutawaffa sanata 48 wa 700, wanda ya rasu shekara hijira na da 748. Qala fi kitabihi, ga abin da ya faɗi a cikin littafin shi al-Ulu lil Aliyyil Ghaffar, littafi ne haka mujallad guda zai girman Riyadus Salihin. Al-Sheikh al-Allamah al-Muhaddith Abu Abdurrahman al-Albani ya ɗauki wannan littafi, yayi tahdhibin shi, yayi ikhtisarin shi, yayi takhrijin hadisan shi, ya bayyana ainihin hadisan da suka inganta a ciki da waɗanda ba su inganta ba. To wannan littafi sunan shi kenan al-Ulu lil Aliyyil Ghaffar, tabbatar da ɗaukaka ga Allah Maɗaukakin sarki wanda yake maɗaukaki kuma mai gafara. Abin da ya faɗi a cikin littafin nashi ya ce, kana Abul Hasan al-Ash'ari, kana Abul Hasan awwalan mu'taziliyan, akhadha an Abi Ali al-Jubba'i Thumma nabadahu, ya ce da farko dai Abul Hasan al-Ash'ari ba mu'tazili ne, ya kuma karɓi wannan aqida ne daga mijin uwar shi Abu Ali al-Jubba'i, sa'an nan sai ya watsar da wannan aqida, wa radda alaihi, kuma ya zo ne mishi raddi. Allah ya ji kan Shehu Usmanu dan Fodiyo. Waɗannan manyan malamai suna da tsoron Allah. Da a ce malamanmu da kowa ma zai siffanci da wannan, da insha Allahu aljanna za ta yi saukin shiga. Kana da tsoron Allah, da kaga gaskiya ka bi, da kaga an kauce, ko uban waye kauce ka kauce mishi. Allah ya ji kan Shehu Usman dan Fodiyo, yana tare da malamin shi Malam Jibril bin Umar, wani mutumin ƙasar Nijar ne. Har yanzu kabarin shi yana nan, ana zuwa ana cewa kabarin waliya, ana zuba sadaka, ana cutar mutane a ƙasar Nijar. Wannan malami babban malamin Shehu Usmanu dan Fodiyo ne. Har dan Fodiyo in ka zo ka jinjina mai, kai mai kirari, sai ce in qila fiya bi husni dhanni ma qila fa mawjatun ana min amwaji Jibrila. Yace in wai kuna ganin wai ni ɗin nan har na zama babban malami, na yi kaza na yi kaza, ya ce ai ni digon kumfa ce ƙwaya ɗaya cikin kumfaffakin tekun ilimi na malami na Malam Jibril. To amma ran da wannan malami ya tafi jami'ar Azhar, can ya je ya kwaso hayaniya da bankaura, ya zama ba mu'tazile. Dan Fodiyo ya bi haƙƙin ɗalibi, ya bi shi har ƙasar Nijar tun daga Sokoto, ya je mai nasiha, da ya ki karɓe sai ya zo ya rinka mai mishi da martani, yana rubuta littafai, yana nuna mutanen duniya cewa wannan ko da malami na ne, amma yanzu ɓatacce ne, ni ma ba ni bashi. Kun ga manyan malamai masu tsoron Allah kenan. Shi yasa kaga Allah ya tabbatar da jihadi a hannun shi, ba dan ya fi kowa ilimi ba, sai dan me? Sai dan tsoron Allah da cancanta. To shine abin da ya faru nan. Abul Hasan al-Ash'ari da ya karɓi wannan ilimi wurin Abu Ali al-Jubba'i, mijin uwarshi, daga baya da ya zo ya gane cewa wannan malami faɓatacce ne, to ko da dai mijin uwarshi ne kuma malamin shi ne tun yana ƙarami, sai ya dawo wa radda alaihi, ya rinka mishi raddi, wa sara mutakalliman lis-sunna, sai ya zama shine kare sunna ne, wa wafaqa a'immatul hadith, ya rinka ainihin muwafaqa da a'immatul hadith, yana ainihin bin abin da manyan malaman hadisi suke faɗi, kamar su al-Imam Ahmad, kamar su Imam al-Bukhari da makamantan su Imam Malik da al-Imam Abu Hanifa da makamantansu. فلو انتهى أصحابنا المتكلمون إلى مقالة أبي الحسن ولزمها لأحسنوا. شيني الإمام الذهبي يتي da abokanmu waɗanda suke danganta kansu cewa su ne malaman ilmin kalam, da suna bibiyar maganar Abul Hasan al-Ash'ari ɗaya ɗaya bayan ɗaya, suna riko da ita, la ahsanu, da aqida su ta kyautata. Da a ce kai da ke karatun alwujud ɗin nan da ka watsar, ka zo kana karanta al'ibana da sauransu, da aqidar ka ta kyautata. Walakinnahum khadu ka khawdi hukama al awail fil ashiya wa mashaw khalf al mantiq, fala quwwata illa billah. Yace sai suka kibin hakikanin abin da Abul Hasan al-Ash'ari yake wanda zai kyautata aqidar su, sai suka kutsa cikin kogi na bata, irin kogin da batattun farko daga cikin waɗanda suka tafi a ƙarƙashin ilimin falsafa da mantiki suka tafi a kai. Wannan malami ya ce babu ƙarfi, babu dabara ga kowa sai ga Allah, ma'ana Allah ne ya ɓatar da su, babu yadda za a yi. Mun fahimci wannan. Su waye manya-manyan ɓatattun farko? Za mu zo za mu kawo tarihin su, su Aristo da makamantansu, duk su suka kawo waɗannan bala'o'in. Za mu zo da littafansu, duk za a yi tarihin su ɗaya bayan ɗaya. Waɗannan su Aristo ɗin nan yanzu littattafansu suna nan an gyara su a manya-manyan jami'o'in ƙasar nan. Aristotle ana karantar da ɗalibai a wajen political science, a wajen sociology da wajen fannoni na ilimi, wanda wannan mutumi tantagaryar kafiri ne, bai yadda da wani annabi ba kwata-kwata, bai yadda da Allah ba kwata-kwata, ba abin da kwakwalwar shi ta yadda da shi, shi kawai wato free thinker ne, kwakwalwar shi ba komai a cikinta sai kafirci. To amma waɗannan littafan yanzu ake zuwa ana koyarwa, gashi nan a ABU, a BUK, a jami'ar Danfodiyo ta Sokoto da sauran manya-manyan jami'o'in ƙasar nan, waɗanda an kafa su ne don su kare mutuncin aƙidar mutanen Najeriya. Amma an je an kwaso wannan hayaniyar, wai Bature ya ce in baka san sociology ba, in baka san waɗannan abubuwa ba, wai ba za ka iya rayuwa mai kyau ba. In ji waye ya faɗi haka? Sociology akwai Islamic sociology, dan me ba a karanta shi? Ibn Taymiyyah ya rubutu akan Islamic sociology, almajiran shi Ibn Qayyim yayi, manya-manyan malamai duk sun yi, dan me ba za a fassara waɗannan littafan a zo a karanta ba? Sai a ɗibo littattafan maguzawan farko na ƙasar Greek a zo ana karantar da mutane. Allah ya kiyaye. To wannan a takaicen takaitawa kenan dangane da abin da Al-Hafiz Az-Zahabi ya faɗi. Wannan man qala bi ruju'ihi Tajuddin Abu Nasr Abdul Wahhab ibn Taqiyuddin As-Subki Ash-Shafi'i al-mutawaffa sanata 71 wa 700. Cikin malaman da suka ce wannan malami ya tuba ya bar wannan aqida, akwai babban malami Abdul Wahhab As-Subki, ma'ana malam dan malam kenan, kirarin da ake mishi kenan, ba wai dan malam ka ki halin malam ba, shi wannan dan malam Kaya halin malam kafi malam ilimi ma, don sai da ya ilimi wannan da har ya zarci mahaifin shi Abdul Wahhab As-Subki. To shi wannan malami ya rasu hijira Annabi na da shekara 771. Qala, shi kuma wannan malami yau shekarar shi 646 da rasuwa. Qala fi tabaqat ash-shafi'iyyah al-kubra, ga abin da ya faɗi a cikin tabaqat ash-shafi'iyyah al-kubra, al-juz' ath-thani, shafi na biyu, safhati sadisa wal 40 wa 200, shafi na 246. Me malamin ya faɗi? Cewa yayi: aqama Abul Hasan ala al-i'tizal 40 sana. Abul Hasan al-Ash'ari ya zauna akan wannan aqida gwargwadon tsawon shekaru 40, hatta fara lil mu'tazila imaman, har sai da ya zama shugaba ga mu'tazila. Falamma aradahu Allah li nusrati dinihi, lokacin da Allah ya nufi wannan malami da ya taimaka wa addinin Allah, wa sharaha sadarahu, sai Allah ya haskaka ƙirjin shi, ya sa mai annuri littiba'il haqq, dan ya bi gaskiya. Allah ya haskaka mishi. Ghaba anin nasi fi baitihi, sai ya faku ya zaman shi a gida, bai fitowa mutane suna ganin shi. Wa zakara kalam Ibn Asakir al-mutaqaddim bi hurufihi, sai ya faɗi waccan magana da muka karanta ta Ibn Asakir, wadda Ibn Asakir ya kawo mana ɗaya bayan ɗaya yadda aka yi malamin ya zauna a gida. Mun fahimci wannan da kyau ko? To wannan a taƙaice kenan cikin malaman da ainihin suka faɗi dawowar wannan malami daga wannan aƙida. Saboda muhimmancin waɗannan al'amura da ƙurewar lokaci, a yanzu za mu saurara insha Allahu ta'ala, amma a gobe za mu zo za mu ci gaba har sai mun gama tarihin wannan malami da waɗannan abubuwa guda shida waɗanda muka tabbatar. Ka kumanta, har yanzu muna kan ainihin nukuta ta biyu ne, ita ce ruju'u Abul Hasan al-Ash'ari an al-i'tizal ila aqidati salaf. To akwai sauran abubuwa guda huɗu waɗanda in mun karasa wannan na biyu za mu zo mu tattauna. To duk baki ɗayan karatun makon mu zai kasance a wannan matsala saboda muhimmancinta, don mutanen mu ya zama ko dai su bi ko kuma sun kafirci ya zama hujja a kansu. Wabillahi tawfiq. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.